Idan har baka cire wa'innan abubuwa guda uku da zan gaya ma yanzu ba, so kai da zama profitable trader har abada. Wannan abubuwa da guda uku da zan gaya ma ba wai ni na faɗa ba, market ce ta gaya ma wannan abubuwa. Abu na farko shine mai haƙuri. Idan har baka da haƙurin da zaka iya riƙe trade, misali ka samu entry na trade, ka yi missing trade, ka haƙura, ka samu stop loss a hitting ɗin stop loss ɗinka, ka haƙura. In baka da irin wannan haƙurin da zaka iya managing ka kuɗinka a kasuwa, maybe ka yi samu missing entry ne, sai ka ce a bari in koma na aggressive entry. To wannan rashin haƙurin da zaka samu na tsakanin lokaci, wani zubin baya fi minti 1 zuwa minti 5 ma, sai ya sa ka rasa kuɗi da yawa. So abu na biyu shine mai tsoro. Da yawa akwai wanda za gani suna da wani ciwo da muke kira da mai trading analysis paralysis. Paralysis ne da trader zai zo ya haɗa duk wasu abu, duk wani trading da duk wani analysis da zai zo ya gama, in SMC yake, in ICT yake, sai ya gama mapping kasuwa gaba ɗaya. Sai kuma lokacin da ya zai taking trade ɗin, sai tsoro ya zo masa. Kirikiri yana ganin setup mai kyau, sai tsoro ya hana shi shiga kasuwa. So wannan tsoron shi ma in baka tashi ka yaƙe shi ba, ba za ka taɓa samun komai a kasuwa ba. Abu na uku da muke da shi shine mai revenge trading da kuma over trading, wanda mostly traders suna engaging kansa a cikin irin wannan matsalar. Za ka ga trader profitable trader ne, amma yana da wannan habit na mai revenge trading. Ka zo ka yi SL da safe misali, a journal ɗinka ka riga ka rubuta ko kuma checklist ɗinka cewa a duk rana kana risking 1% na account ɗinka. So in dai har kana risking 1% na account ɗinka, da safe in ka tashi kai risking wannan 1% ɗin, ko ka haƙura sai gobe. Ka rufe wani abin da ya shafi trading, ka ƙyale shi, ka ci gaba da tafiya sai gobe. Idan baka rufe ba, revenge trading zai zo ma mind ɗinka, psychology ka ta ke gaya ma cewa ka koma ga wani A plus setup ka ƙara samu, an samu za a tafi za a hitting TP, za ka rasa, za ka dawo da abin da ka rasa. To in har ka biye wa zuciyarka ko kuma ka biye wa psychology ka ka ƙara koma, so sai kuma abin da ka gani. Idan har ka je ka ƙara hitting SL a wannan lokacin, za ka ji abin ya fi damun ka, pain ɗin zai fi ma yawa. So dole ka tsaya ka gyara wayannan abubuwa guda uku: tsoro, haƙuri, revenge trading da over trading. Idan wannan shine zuwan ka na farko tashar tamu mai albarka, ina buƙatar kai mana liking, kai subscribing, sannan kuma ka tura 'yan uwa waɗanda suke ƙoƙarin koyar trading domin su ma su amfana da wannan ilimin da muke bayarwa kyauta. Na gode.